أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الكاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا سيدي يا رسول الله كز بيدي، فلم أجد غير خير الكلك لي سندي، ويسرن أموري إنني وجل وعاجز وذليل أنت مؤتمدي، وشد فقري فلا آوي إلى أحد إني أكو سكة أن تأخذ بيدي، لولاك لم يكن التكوين ما كلكت شمس ولا قمر إليك مستندي. الحمد لله mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana mai albarka, 24 ga watan Ramadana, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda ya daidai da 24 ga watan March 2025, a cikin wannan masallaci mai albarka da muka saba tafsirin Alkur'ani a cikin wannan wata mai albarka. Alhamdulillahi, mun gode wa Allah da ya ba mu ikon fara wannan karatu tun a farkon wannan wata, ko kuma in ce tun ƙarshen watan Sha'abana. Mun fara karatun tafsiri ranar Juma'a, wato 30 min shahari Sha'aban, 30 ga watan Sha'aban. Alhamdulillahi, yau Allah ya kaddara mana 24 ga wannan wata na Ramadana mai albarka, muka kawo ƙarshen kataman wannan karatu namu. To jiya mun yi bayani akan ayoyin nan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayani yadda aka wajjahar da ƙiblan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kan nara taqalluba wajhika fis sama'i ya Rasulullah, falanwalliyannaka qiblatan tardaha, fawalli wajhaka shatra al-masjid al-harami, wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra. To mun yi bayanin wannan ayoyi da yadda Allah Tabaraka wa ta'ala karrama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. To yau karatun namu zai tafi ne bil iktisari wal ijaz, ma'ana da dukkanin takaitawa saboda yanayin lokaci, sa'annan da kuma bakin da za mu yi wanda za su tofa mana albarkacin bakin su. To yau karatun namu ba zai wuce mu ɗauki aya ɗaya ko zuwa aya biyu mu yi bayanin abin da yake ciki ba, sa'annan sai kuma mu yi addu'o'i, sa'annan sai mu yi tabarrukan da bakinmu da suka zo wannan guri mai albarka. Za mu tashi ayan da yake bayanin alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم، وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan aya mai girma yana mana bayani akan Ahlul kitabi. Idan mun ce Ahlul kitabi, su ne Yahudu da Nasara, mutanen Annabi Musa alaihi salamu da kuma mutanen Annabi Isa alaihi salam, da wanda aka ba su shari'an Attaura da kuma wanda aka ba su shari'an Injila. To in ka ji Allah ya ce wato ahlal kitabi, to Allah na nufin wa'innan mutanen ne. Allah ce allazina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su littafi, Yahudu da Nasara, muka ba su Injila, muka ba su Attaura, to ya arifunahu, sun san manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, kama ya arifuna abna'ahum, kaman yadda suka san ƴaƴayensu da suka haifa na cikinsu, haka suka san Annabi Muhammadu. Wannan ya arifunahu ɗin nan, wannan hawun ɗin damirul ga'ib ne, ya'udu ila Rasulullah. Ma'anan ya arifunahu wato fi'ili mudari'i ne, ina daga cikin al-af'alul kamsa. To ya arifunahu fi'il mudari'un ne marfu'un bi subutun nuni. Wannan hawun din ya'udu ila Rasulullah. Ma'ana su Ahlul kitabi wanda Allah ba su littafi, ya arifuna sayyidana Muhammadin Sun san shugabanmu Annabi Muhammadu, kama ya'rifuna abna'ahum, kaman yanda suka san ƴaƴayen da suka haifa na cikin su. Wannan aka ce sababin nuzul na wannan aya, ko kuma wato karina ta wannan aya, fa'idan cikinta, hadisin da Abdullahi ɗan Umar radiyallahu ta'ala anhu ya rawaita. Qala li Abdullahi ibn Salam, ya ce wa Abdullahi ibn Salam, a ta'rifu Muhammadan kama ta'rifu waladaka? Shin ka san Annabi Muhammadu kaman yanda ka san ɗanka da ka haifa na cikinka? Qala wa aksaru, ya ce ai na san Annabi fiye da ɗan da na haifa na cikina. Nazala al-aminu minas sama'i ala al-amini fil ardi binatihi, mala'ika Jibrilu al-aminu ya sako wa manzan Allah daga sama da risalan nan ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Walastu ashukku fihi annahu nabiyyun, kuma bana kokwanton cewa shi annabi ne. Aw amma waladi fala adri ma kana min ummihi, ya ce amma dan da na haifa na ciki na ban san abin da ya kasance daga gurin mahaifiyarsa ko ta ha'ince ni kafin na aure ta ba, saboda haka na fi sanin annabi fiye da ɗan da na haifa na ciki na. Alladhina atainahumul kitaba, wanda muka ba su littafi, ya'rifunahu, sun san manzon Allah, kama ya'rifuna abna'ahum, kaman yanda suka san ƴaƴayen wato da suka haifa na cikin su, ko kuma fiye da yanda suka san ƴaƴayen da suka haifa na cikin su. To kaga Attaura da Injila Allah ya cika ta da sufofin manzon Allah, Allah ya cika ta da bayanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa da Allah ya turo annabi babu wani hujja akan ba Yahude ko ba Nasare gurin ya ƙiya bi manzon Allah, saboda Allah ya riga da ya kafa musu hujja, annabawansu sun kafa musu hujja. Lokacin da Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ya zo shi gurin Sayyidina Rasulullahi da wani shashin takarda daga cikin takardun Ahlul kitabi, sai annabi ya ce masa, daga ina ka samo wannan? Sai ya ce na samo shi ne daga gurin Ahlul kitabi. Sai annabi ya ce masa, baka tsoron yanzu su faɗi wani abin da yake gaskiya ne kai baka sani baka ƙaryata, ko kuma su faɗi abin da yake ƙarya ne baka sani ba kai ka gaskata? Annabi ya ce ka je ka mayar musu da takardansu, mu mun wadatu ga barin Injila ko Attaura. Annabi ya ce law kana Musa ibn Imran hayyan ma wasi'ahu illa an yattabi'ani. Annabi ya ce shi karan kansa Annabi Musa dan Imrana inda na raye da babu abin da zai wadatar da shi sai ya zo ya bi ni. To shine Injilu Isa shahidun bi sifatihi. Injilan Annabi Isa tana cike da sifofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai dai su wato al-ahbar na Yahudawa da Nasarawa, ma'ana manya-manyan malamansu, su suka harrafa, suka baddala, suka gayyara sifofin nan na annabi wanda Allah ya zuba a cikin Attaura. Shine Allah ke faɗa mana, wa iza laqul ladzina amanu qalu amanna wa iza khala ba'dhum ila ba'din ko qalu atuhaddisunahum bima fataha Allahu alaikum liyuhajjukum bihi inda rabbikum afala ta'qiluna. Allah yana faɗa musu, yana musu taubiki, atuhaddisunahum bima fataha Allahu alaikum, yanzu kuna ba su labari wa mutanen annabi game da abin da Allah ya buɗa muku na sifofin manzan Allah a cikin Attaura da Injila, kuna so su kafa hujja da shi a gurin Allah akan ku ne? To kaga Allah ya riga da ya cika Attaura, ya cika Injila da sifofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Shi yasa lokacin da Annabi Isa alaihi salam ya zo shi, ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqun lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Annabi Isa ya ce ni dan aikan Allah ne, na zo da shari'a, sa'an nan kuma wa mubashiran bi rasulin. Na'am, salamu alaikum wa rahmatullah, ahlan wa sahlan wa marhaban bi maji'ik. Ina muku bishara da wani annabi ya'ti min ba'di yasmuhu Ahmad, wannan annabin da ya zo shi a bayana sunansa Ahmadu. To wannan ala babu taqdiri Allah yake faɗa wa annabawa, in Annabi Muhammadu ya zo suna cikin isar da saƙo, to za su ajiye wannan saƙon nasu, da su zo su bi manzan Allah. Sai da Allah ya yi wannan alkawarin da su kafin a ba su annabta tukunna. Sa'an nan bayan an ba su annabtan, Allah ya ce in annabi ya zo, to za ku yi imani da annabi, za ku taimaki annabi, za ku bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai kun yi imani akan haka. Suka ce sun tabbatar sun yi imani akan haka. Allah ya ɗauko mala'iku ya sake kafa shaida da mala'iku tukunna akan haka. To kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi bayani sifofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da sunayen annabi da yawa wanda suka zo cikin Attaura, wanda muna ji da yawa ana karanta mana su, wanda zaka ji wa'insu sunayen ba ma da yaren Larabci ba ne, wasu an rubuta su ne da Al'ibraniya, wasu kuma an rubuta su da Asuryaniya. Misali sunan manzan Allah Munhamin na ko, wasu sun ce wannan suna ne wato ba Larabci ba ne.
Suna ne Suryaniya, misali kaman ɗaba ɗaba ko mazu mazu ko kuma baru kiliɗu ko kuma kusamu. Wannan duk sunayen annabi ne da sifofin annabi wanda ya zo a cikin Attaura da Injila. To su al'ahbaru nasu ne suka baddala ma'anonin, suka caccanja domin wato cimma wasu muradansu. To shine Allah ke faɗa mana, alladhina atainahumul kitaba, wanda muka ba su littafi, Yahudu da Nasara, ya'rifunahu, sun san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Wannan ha'un din damirul ga'ibi ne, ya'udu ila Rasulullah. Kama ya'rifuna abna'ahum, kaman yanda suka san ƴaƴayen da suka haifa na cikin su, ko kuma ma fiye da haka. Wa inna fariqan minhum, iyaka wani ɓangare ne daga cikin su Ahlul kitabi, la yaktumuna alhaqqa, suke ɓoye gaskiya. To a nan sai Allah ya yi takidi, wa inna fariqan minhum. Wannan wawun din wawul kasami ne, wannan innan na harfu nasbin wa taukidin. Wa inna fariqan minhum, lallai wasu ɓangare daga cikin Ahlul kitabi, sai Allah sake kawo lamul kasami, la yaktumuna alhaqqa, suna ɓoye gaskiya. To alhaqqu a nan ana nufin Annabi Muhammadu ne. Ma'ana la yaktumuna alhaqqa ay yaktumuna sifatin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama fi tawrati wal injil, suna ɓoye sunayen annabi da sifofin annabi na cikin Attaura da Injila. Shine la yaktumuna alhaqqa kenan, suna ɓoye gaskiya. To kaga annabi ashe alhaqu ne. To a nan da mu lura da wani abu, sai kaga Allah yana ɗibo sunayensa. Allah shine alhaqu ko? Alhaqu yana daga cikin sunayen Allah, amma sai kaga Allah wasu guraren na kiran annabi da alhaqu, wani gurin Allah ya kira annabi da ra'ufu, wani gurin Allah ya kira annabi da rahimu. To abin da la mu lura cikin nan gurin, yanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayanin annabi sallallahu alaihi wa sallama, yake bayanin girma da darajan annabi, inda a ce wani ɗan adam ne yake faɗan wannan abun, za a ce wannan mushriki ne, a yanka shi. Za a ce wannan mushriki ne. In ka duba uslubin Allah Tabaraka wa ta'ala gurin yanda Allah ba ma ismu zahiri ba, hatta damiri Allah bai raba damirinsa da damirin manzan Allah. Lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu ko wa tusabbihuhu bukratan wa asilan. Misali, lituminu billahi wa rasulihi ko wa tu'azziruhu, azzarawa wa annabi ake yi, wa tuwaqqiruhu, waqarawa wa annabi ake yi. Amma tasbihi fa, to a gurin tasbihin ma sai Allah ya ce wa tusabbihuhu. Gurin tasbihin ma Allah bai raba damirinsa da damirin manzan Allah ba. To kaga wannan wani usulubin da Allah Tabaraka wa ta'ala ke bi gurin yaban manzan Allah, wanda suke iddi'a'in suna cewa an yi guluwi ma ko an zurfafa wai gurin yaban Annabi Muhammadu, to su koma su da Allah yake yi. Abinda Amiru Shu'ara Ahmad Shauqi yake faɗa: ya Mustafa min qabli nash'ati Adamin wal kaunu lan tufta lahu aglaqu, ayarumu makhluqun sana'aka ba'da ma asna ala aklaqikal kallaqu. Amiru Shu'ara Ahmad yana yaban Annabi Muhammadu, yana cewa ya Mustafa, ya Annabi Muhammadu zaɓaɓɓen Allah, min qabli nash'ati Adamin, wanda Allah ya zaɓe shi tun kafin ya halicci Annabi Adamu, rasulun min al-maula wa Adamu lam yakun, wal kaunu lan tuftaha lahu aglaq. Lokacin da halittun Allah ba a buɗe musu idanu ba, ma'ana lokacin Allah bai halicci komi ba, sai ya ce a yarumu makhluqun sana'aka, yanzu akwai wani halittan da ya isa ya yabe ka ya Rasulullah, ba da ma asna ala aklaqikal kallaku, bayan Allah alkallaku shi yake yabanka da kansa ya Rasulullah. Allah ne fa yake cewa wa innaka la ala khuluqin azimin ya Rasulullah. To kaga wannan wani usulubi ne yanda Allah yake ban manzan Allah jumlatan, ma'ana a dunkule, wa innaka la ala khuluqin azimin ya Rasulullah. To kaga wannan ayan ta tattaro duk wasu wato makarimul akhlaq na Annabi Muhammadu. Wa innaka, wannan wawun din wawul kasami ne, ma'ana wallahi. Allah ne fa da ya bi annabi, amma sai da Allah ya yi rantsuwa, sa'an nan Allah ya kawo harafu taukidi, ma'ana ya ce innaka, wannan innan na harfu nasbin ne wa taukidin, wannan kafin din kuma damirul mukadabi ne, yana komawa zuwa ga manzan Allah. Wa innaka, wallahi lallai kai ɗin nan ya Rasulullah. Allah ya sake kawo lamul kasami again, ya ƙara cewa la ala khuluqin azimin. Allah ya sake kawo ala harful jarri wal istila'i, wa innaka la ala khuluqin azimin, lallai kai ɗin nan ya Rasulullah kana kan wasu ɗabi'u ne, wato khuluqin azimin, ɗabi'u masu girma. To kaga nan usulubin Allah da yake ban annabi jumlatan. To in ka koma sai ka ga yadda Allah ke ban annabi tafsilan, a rarrabe a rarrabe a rarrabe, sai ka ji Allah yana yaban Harshen manzan Allah, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Shine shehu yake faɗa mana a baiti, yana cewa fa surati wan najmi tulwan wa tafahumi. Shehu yace in baka gane annabi a cikin alqur'ani ba, to je ka ɗauki suratu wan najmi, inji shehu. Yace utulwan wa tafahumi, ka je ka karanta suratu wan najmi ka fahimci me Allah yake faɗa akan annabi a cikin suratu wan najmi. Shehu yace taral mustafa zaharan wa badnan, anan ne da ka ga yanda Allah yake bayanin annabi zahiri da baɗini. Wa tasfaran bi sirrin min asraril ilahi mukattami, kuma da ka rabauta da wani sirri daga cikin sirrorin Allah boyayyu. To haka kuma cikin suratu wan najmi sai ka ji yanda Allah ke bayanin dunuwin manzan Allah da dunuwin Allah. Summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha ma kadhaba al fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara. Allah ne yake faɗa summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna. Kusancin annabi da Allah, Allah ne yake faɗan wannan da kansa, ya wuce wato ɗanin baka da tsakiyar wannan baka ɗin. Kusancin annabi da Allah ya wuce wannan matakin. To wa ma ya san wannan kusancin, ballantana har yayi bayanin wannan kusancin, ballantana har a ce ɗan adam yayi guluwi cikin manzon Allah. Duk abin da ɗan adam zai ɗauka na yabo, duk abin da ɗan adam zai ɗauka na makami, duk abin da wato da ɗan adam zai ɗauka na isa, ya jingina wannan isan wa annabi, to ba za a ce yayi guluwi a cikin sha'anin manzon Allah ba, muddin bai kai annabi maqamun uluhiyya ko maqamun rububiyya ba. Iza qulta Abdullahi sayyid kalkihi, ko shehu in yace in dai ka ce wa annabi shi Abdullahi ne, ka bar shi ala maqamil ubudiyya, shehu yace to litan siblahu ma shi ita la taktashil itra. Duk abin da ka dangana wa annabi, wallahi ka dangana wa annabi, annabi ya ma utana. Tarakka ruqiyyan mustahilan li ghairihi dana fatadallani la khayra hibai ra'a rabbahu haqqan bi'ainin wa surati fa kullun siwa haza wara'a wara'i. Haka shehu ya faɗa. Tarakka ruqiyan, annabi ya hau wani makami hauhawan da mustahilan li ghairihi, wato ya koruwa wani annabi. Wani annabi bai isa ya taka wannan makamatu da manazilu darajatun nan ba, annabi shi kadai zai taka. Kaifa tarka ruqiyakal anbiya'u ya sama amma tawalat ha sama'u ya rasulullah lam yusauka fi ulaka wa qad hala minka dunahum wa sana'u, ko wa qad hala sanan minka dunahum wa sana'u innama masalu sifataka linnasi kama masala an-nujum al-ma'u ya rasulullah. Imam Busairi yana cewa kaifa tarka ruqiyakal anbiya'u, ya za a yi annabawa su taka matakin da annabi ya taka? To shine fassarar baitin shehu kenan, taraka ruqiyan mustahilan li ghairihi, annabi ya taka mataki matsayin da ya koruwa wani annabi ya hau. Da na fatadalla ni la kaira hibai, annabi ya kusa da Allah, annabi ya yi tadalli, sa'annan ya samu mafi alkhairin kyautan Allah. Fa auha ila abdihi ma auha kenan. Sai shehu ya ce ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin, ya ce annabi ya ga Allah da gaske da idansa da jikinsa. Isra'i da mi'rajin da aka yi da manzon Allah ba Isra'i ne na mafarki ba, annabi ne aka tafi da shi da ruhinsa da jikinsa, jisman wa ruhan. Shine ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin fa kullun siwa haza wara'a wara'i. To annabi shi kadai ne mai makamin ganin Allah. A duk halittun Allah ba wani wanda yake da makamin ganin Allah sai manzon Allah. Lokacin da annabi Musa ya nemi ya ga Allah, Allah ce masa wannan ba makamin ka bane, lan tarani. Wannan lan ɗin nan azzamakshariya kenan, ma'ana lan al-abadiyya, lan tarani. Amma walakin unzir ila al-jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalla rabbuhu lil-jabali ja'alahu dakkan wa karra Musa sayqa. Amma da ke shi annabi mai makamin ganin Allah ne, sai muka ji Allah yana ce masa ma zagal basar wa ma daga ya rasulullah. Idan annabi ma zaga ma'ana ma mala bai karkace ba, wa ma daga ma'ana idan annabi bai yi dagawa ba, ma'ana annabi ya samu sabati da istiqama lokacin da Allah ya masa tajalli. Ma'ana huwa allazi yastati'u bi bashariyatihi an yata'arrada lil anwaril ilahiyya. Annabi shi kadai ne saboda ƙarfin zuciyar manzon Allah zai iya ta'arrudin subahatil jalali na halaran Allah ba tare da manzon Allah daddage ba. Amma duk girman halittan Allah, duk matsayin bawa da ya fuskanci halaran Allah, to subahatul jalali ne da su narka shi. Shi yasa annabi Musa ya faɗi ya suma. Falamma afaka qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Yana farkawa ya ce ya Allah na tuba, ya Allah na tuba, Allah ba zan sake ba, saboda ya nemi makamin manzon Allah. Amma sai ga annabi ya ga Allah da idanunsa.
Abinda ake karanta mana aka ce Annabi Musa alayhi salam bayan ya dawo daga munajati da Allah, aka ce ba wanda yake iya kallon tsaban idanun Annabi Musa sabida tsantsan wato wannan subahatil jalali na haiba rabbaniya din. In ka kalli Annabi Musa kawai su ma da kai ka faɗi ka mutu. Shi fa bai ga Allah ba, hasken kawai aka nuna masa, amma mayafi ne a fiskansa, ba mai iya kallon fiskansa. To ina kuma ga annabi shi da ya ga Allah. To halitta su fahimci wani abu, wallahi annabi shine tajallin Allah. Annabi tajallin Allah ne. Fa huwa tajalli zati bal huwa ainuha. Fa mulkul alimin haka za malakutun. Annabi tajallin Allah ne. Babu wanda ya san Allah, annabi shi kadai ya san Allah. Saboda haka in kana neman Allah gurin manzon Allah zaka je. Duk wanda zaka ji suna sake bakin su, suna su'ul adabi game da abin da ya shafi janabin manzon Allah, wallahi ba su ma san wane ne manzon Allah ba. Inda ɗan adam ya san wane ne annabi, wallahi tallahi in bayin Allah suka faɗa masa matsayin manzan Allah, wallahi a ce masa ya faɗi sunan manzan Allah da bakinsa ba zai iya ba. Sabida haiba muhammadiyya ne kawai za ta kama shi. To shi yasa da Allah ya lulluɓe annabi da rahmaniya, Allah ya sa hijabul bashariya ya lulluɓe annabi, shine har halittu suke iya mu'amala da manzan Allah, har halittu da su iya zama sahabbai su zauna a gaban annabi a yi magana da annabi. Amma inda annabi zai bayyana a haƙiƙanin muhammadiyarsa, to ba wata halittan Allah da ta sai ta yi mu'amala da manzan Allah. To saboda haka annabi shi tajallin Allah ne. Lokacin da Allah yake magana bilisani hadratul ilahiyya, lokacin ana hadratul hahuti ko abin da Shehu yake fata bi aini ko bi ainil ama wa damsi mu'tan wa muthafa, lokacin tun ana hadratul hahuti, lokacin kana Allahu wala shay'a ma'ahu, lokacin ba kowa ba komai sai Allah, ba kuma wanda ya san Allah. Hadratul buduni zati, hadratul ama, hadratul hahuti, lokacin tun ma ba a yi tajalli a hadratul lahuti ba kenan. Allah yake magana bilisani hadaratihi, kuntu kanzan makfiyan, wa fi riwayatin kuntu kanzan makbu'an lam uraf. Ni wata taska ce boyayya wanda ba a sanni ba, in ji Allah. Sai Allah ce fa ahabbtu an urafa, Allah ce sai na so a sanni. Wannan jumla na fa ahabbtu an urafan nan ita ne farkon jumlan da Allah ya fara niɗaƙi da ita a alamin lahuti. Mana kalman almahabba ita ta fara fita a bakin Allah lokacin ijadi. Shi yasa da Allah ya ɗauki alƙabdan nuraniya da ya ce mata kun abdi Muhammadan wabil majdi mukassasan wabil ijji mumamjadan, to sai Allah ya fara amfani da kalmar soyayya. Fa ahabbtu an urafa, Allah ce sai na so a sani. To tun da kaji Allah ya fara amfani da kalman almahabbatu yayin niɗaƙin farko a alamin lahuti, ka san babu wani abin da bawa dai je da shi gurin Allah kamar soyayya. Saboda da soyayya Allah fara tajalli. Allah ce da na so a sani, fa kalaktu kalkan, sai na halicci wata halitta. Na'am, afwan, bismillah karamakallah. Fa kalaktu kalkan, Allah ce sai na halicci wata halitta. Wannan halittan annan sai Allah ya kawo maganan da sigan na kira. Fa kalaktu kalkan, sai na halicci wata halitta. Fa bi arafuni, da wannan halittan nawa suka sanni, inji Allah. Fa bi arafuni, da ni aka sanni. Ma'ana annabi shine babu ma'arifatillahi, babu wanda ya san Allah sai ta manzan Allah. Wanda yake daga jijiya an ce Allah ya yi duniya, wato na daga jijiyan wuya Allah ya yi duniya don manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wai a'a, Allah ya ce ai ya halicci dan adam ne da aljan domin a bauta masa. Muna nan akan fahimtar naka, Allah ya halicci dan adam da aljan ne don a bauta masa. Amma mene ake nufi da al'ibadatun a wannan gaban? Me ake nufi da al'ibada? Ma'ana al-ma'rifatu, ta'rifuni qabla an ta'buduni, ku sanni kafin ku bauta min. Kafin a zo matakin ibada ana maganan matakin ma'arifa ne tukunna. Fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni, in ba ku sanni ba ya za a yi ku bauta min? To kuma to ta ina da a san Allah din? Sai ta ƙofar manzon Allah. Huwa babu ma'rifatin lahi, shine kofan sanin Allah din. Ma'ana in ka kewaya ka kewaya ka kima, to da ka sake dawowa gurin manzon Allah din ne sallallahu alaihi wasallama. To wannan tana nuna maka, na'am, alhamdulillah, ahlan wa sahlan wa marhaban bi maji'ikum, ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan. Wannan tana nuna wa bawa babu wata maslak Wanda bawa zai bi ya tafi gurin Allah tabaraka wa ta'ala in ba ta kofan Annabi Muhammadu ba. Wannan kofan ita kadai ne. Shi da Amir Shu'ara'i Ahmad Shauki yake cewa fa anta babul lahi ko ayyi mur'un atahu min gairika la yadkhulu. Ya Rasulullah, kai ne kofan Allah, duk wanda ya zo gurin Allah in dai ba ta kofan ka ba ne to ba zai shiga ba. To shi shehu da ya tashi, to shi shehu bai ma ga min gairikan ba, kawai sai ya ce sabilu salamin fiktifa isratihi huwal babu lil maula wa laysa siwahu. Tafarkin tsiran bawa ɗaya ne, shine bi manzan Allah. Huwal babu lil maula, annabi shi kaɗansa ne kofan Allah, babu gairihi ma. Shi shehu bai ga gairihi ba. Huwal kamilul mahmud was su'ul wal muna wa anta al habibul mustaqa wal muqarrabu ya rasulullah. To saboda haka sha'anin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana da girma. Mu kula gurin ladabi cikin sha'anin manzan Allah, mu kula gurin duk abin da ya shafi annabi. In ɗan adam zai yi magana a kai, to kafin ka yi magana akan wannan abin ka dawo cikin hayyacinka, ka san akan wa za ka yi magana. Mafi yawancin wanda suke inkarin wasu abu da ya shafi manzan Allah, har garin wannan inkarin mutum ya yi ƙoƙarin taɓa shaksiyyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi tallahi muna ba su shawari, duk abu in aka ce wannan abin na da alaƙa da annabi, to wannan abin abin girmamawa ne. Kada garin martani ko raddi wa wani malami din ya faɗi kususiyan annabi, ka je garin wannan martani wa wannan malamin ka sake bakinka ka taɓa janabin manzan Allah. Allah baya ɗaga kafa akan sha'anin annabi. In dai sha'anin annabi ne, Allah baya ɗaga kafa. To saboda ƴan uwa mu kula da ladabi, duk abin da ya shafi janabin annabi mu kula da ladabi, mu kula muke magana cikin ladabi da tawadu, kamar yadda Allah ya koya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. To saboda haka mu a itikadinmu da imaninmu, komai na manzan Allah ya fi kowa, komai na manzan Allah ya fi matsayin kowa. Babu wani abun annabi wanda ba mai daraja ba ne sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. A gurguje saboda yanayin lokaci, ga kuma baki yan uwa sun cika masallaci daban-daban, sun zo mana daga gurare daban-daban. Ina ganin mutanenmu na zawaya daban-daban da suka zo mana wannan guri. Za mu takaita karatun namu a gurguje saboda yanayin lokaci, ga kuma yanayin dare. Alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya mana wannan arziki. Babban arziki a duniya shine son manzan Allah. Wallahi duk abin da ka rasa, in Allah ya baka arzikin son manzan Allah, ka gama arziki. Haka kuma duk abin da ka samu in baka da manzan Allah, baka da komai. Ma za waje da man faqadaka ya rasulullah, wanda ya rasa annabi me ya samu? Wa ma za faqada man wajadahu, wanda ya samu annabi me ya rasa? Saboda haka ko kaga Allah ya ba wa wani wani abu, kawai ka tuna in dai ka fi shi da manzan Allah, kawai ka ji hankalinka ya kwanta. Da kafi mutum da manzan Allah, ko a matsayin wilaya ne, kafi shi a gurin Allah. Allah annabi kawai yake dubawa. To saboda haka mun gode wa Allah da ya mana wannan arziki. Allah ya ba mu soyayyen manzan Allah, wanda soyayyen annabi wani jauhari ne, jauhari ne. In kaga Allah ya zaɓi zuciyanka ya sa mata son manzan Allah, to wallahi Allah ya riga da ya zaɓe ka, ya sa ka a cikin da'iratul inatin rabbaniya. In ma ba a saka a wannan da'iran ba tun a alamin malakuti, wallahi tallahi ba za ka ji ka kana cikin wannan abin ba. Ba za ka ji ana faɗan annabi kana jin wani, kana shiga hali, kana shiga huyam, kana ɗimauta in an faɗi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam ba. To saboda haka mun gode wa Allah da ya mana wannan babban arziki. Allah ya yi mu musulmai, kuma Allah ya ba mu arziki ya yi mu tijjanawa masu bin ɗariƙan Maulana Shehu Ahmad Tijani, wanda shine wato cikamakin waliyai baki ɗaya. Ya ce Shehu Tijjani ya ce ana sayyidul auliya'i kama kana jaddi Rasulullahi sayyidul anbiya'i. Ni ne shugaban waliyai kamar yadda kakana manzan Allah shine shugaban annabawa. Ya ce ruhi wa ruhahu sallallahu alaihi wasallam, ruhi na da ruhin manzan Allah haka suke, ji Shehu Tijjani. Ya ce ruhuhu tamuddul aqdaba, ruhuhu tamuddul anbiya wal mursalina. Ruhin annabi tana madadi wa annabawa da mursalai. Wa ruhi tamuddul aqdaba wal arifina, ruhi na kuma tana yin madadi wa kudubai da arifai. To mun gode wa Allah da yayi mu tijjanawa, ya kawo mu yan faidan Maulana Shehu Ibrahim Kaulaha radiyallahu ta'ala anhu, wanda duk wannan alkhairin da muke gani a wannan zamanin na wannan alkhairoran, mu'assasinta shine Maulana Shehu Ibrahim. Dama ya ce ana nafsu wal afaqu mahama tarawnaha tarani fa innal kullu min inda rabbiya bi faidi yafidu al barru wal bahru jumlatan wa inni nafsun lil amini wa sahbihi Wilayati al-uzma tahaqqaqtu annani ilayya wa minni ma yufadu li shurbihi. To alhamdulillah, mun gode wa Allah da yayi mu yan faida Maulana Shehu Ibrahim Kaulaha radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya dawwamar da mu akan wannan faida albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Shugabanmu na wannan tafiya, ƙa'idunmu, murabbinmu, Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, wanda shi wa lisanul faidati Tijjaniya, wanda alhamdulillahi Allah ya mana arziki da shi. In muka ɗaga ido muka kalle shi kawai, sai mu ji mun samu nutsuwa, saboda da mun kalle shi kawai mun ga tajallin Shehu Ibrahim Kaulaha. Wanda bai yi zamani da Shehu Ibrahim ba, to in ya kalle shi kawai dai tuna masa da Shehu Ibrahim Kaulaha radiyallahu ta'ala anhu. Wallahi akwai wasu hadisai da nake karantawa, hadisan nan guda huɗu ne. Wallahi duk ran da na karanta hadisin nan, ba wanda nake tunawa sai Maulana Shehu Dahiru. In ka ɗauki hadisin ko kuma ka ɗauko Maulana ka ɗaura shi a mizanin wannan hadisan, da ka ga ya tafi cib da cib da wannan hadisan, sai ka ga kawai kamar ma shi Allah yake nufi kawai. Khairun nasi man ɗala umuruhu wa hasuna amaluhu. Wannan ita ne hadisi na farko, ingantaccen hadisi. Khairun nasi man ɗala umuruhu wa hasuna amaluhu, mafi alkhairun mutane wanda rayuwansa ta yi tsawo kuma aikinsa ta yi kyau. Wannan hadisin ba ta yi tajalli a jikin Maulana ba? An shekara 100 ana hidima wa addinin musulunci. A yanda yake Maulana sama da shekara 100, a kulli yaumin sallan asubahi ba ta wuce shi a jami'i. A kulli yaumin aikinsa kenan lazimi da wazifa da zikiri. In ba wannan ba kuma yake idan ka samu ya zauna ne ana karanta masa ishiriniya ko diwani yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mafi alkhairunku wanda ya karanci alqur'ani kuma ya karantar da shi. A wannan zamanin don Allah waye aka samu wanda ya aiki gurin karantar da alqur'ani kamar sa? Baitin da Maulana sahibul faida yake cewa walitaj'alani hibza kitabikal karim karamati ila liqa'ikal azim. Wannan baitin Shehu ne yake addu'a, ya ce ya Allah, ina roƙonka ka sanya haddan alqur'ani mai girma ta zo a cikin mabiyana har zuwa ƙarshen zamani. Wallahi wannan maganar Shehu Ibrahim ta yi tajalli ne akan Maulana Shehu Dahiru. Ba a taɓa samun wata shaksiya a faidar Shehu wanda ta haddatar da alqur'ani kamar sa ba, wanda ya assasa makarantar alqur'ani kamar sa ba. To kaga khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Akwai hadisin da annabi yake cewa duk ƙarshen ƙarni Allah zai tada mujaddadi guda ɗaya wanda zai jaddada wannan al'umman addininta. Maulana Shehu sai dai shekara 100 yana hidima wa addini. Sai suka zama kawai kiyaru ibadullah izaru uhum zikrullah. Kawai da an gansu Allah zaka tuna kawai, da ka zauna a gabansa kawai ka kalle shi kawai, to sai ka fara tuna Allah kawai. To mun gode wa Allah da ya mana wannan babban arziki na samun Maulana Sheikh Tahir radiyallahu ta'ala anhu a wannan gari, wanda duk wannan abubuwan da muke gani albarkatansu ne, su suka kawo mana faidar Sheikh Ibrahim Kaula radiyallahu ta'ala anhu, muka samu muke tsotsa. Allah ya ƙara mana kusanci da su albarkacin manzan Allah. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara ja mana kwanansa albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Allah ya ƙara kusanta shi da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Maulana Amirul Awliya'i wa Sultanul Arifina, wanda Shehu radiyallahu anhu shi ya masa wannan tambarin, ya ce Amirul Auliya shi sarki ne ma a cikin waliyai. Sai wasu suka ce Shehu wai kan Amirul Auliya na iya Najeriya ne? Shehu ya ce Amirul Auliya il kulli, shi sarkin waliyai ne baki ɗaya. Shehu ne ya amara shi akan wannan, wanda alhamdulillahi ga nan mutanen zawiyan nan sun shigo mana wannan guri mai albarka. Allah ya saka musu da alkhairi, wanda alkhairoransu ne su ma muke gani suka dasa mana a wannan gari. Allah ya saka musu da alkhairi. Maulana Sheikh Ibrahim Musaddad Alfulati radiyallahu ta'ala anhu Aljasawi, Allah ya ƙara kusanta shi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shi ma ɗaya ne daga cikin kalifofin Shehu Ibrahim Kaulaha, ɗaya ne daga cikin rijalul faida, wanda ba a taɓa samun wanda ya ajiye Shehu Ibrahim tsawon sati guda a Najeriya ba sai shi. To alhamdulillah mun gode wa Allah wanda mu kaka ne a gare mu, duk abin da ake ganin nan albarkatun su ne. Allah ya saka musu da alkhairi albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Ba mu da lokaci, ga yanayi nan, ga kuma mun yi ɗan uwa baki daban-daban wanda za su tofa mana albarkacin bakin su. Ga nan ɗaya daga cikin 'ya'yan dan Maulana Sheikh Dahiru radiyallahu ta'ala anhu, Said Zunnurain, wanda yake ɗa ne a gurin Alhaji Ibrahim dan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda aka fi sani da Kadimul Faida, ya zo wannan guri ya sharrafa mu, Allah ya saka masa da alkhairi. Ga nan Said Malam Mustafa dan gidan Said dan gidan Shehu Suleiman Kungas, shi ma ya zo wannan guri, Allah ya saka masa da alkhairi. Ga nan Saidi Malam Muhammadul Amin, shi ma ya shigo wannan guri mai albarka, Allah ya saka masa da alkhairi. Ina ganin Malam Talba, wanda yake Talban sarkin Sharifai ne baki ɗaya, shi ma ya zo wannan guri, shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. Idan na jiyo ta hannun dama na, ga nan ɗaya daga cikin 'ya'yan Maulana Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa, Said Muhammad Tayyib, wanda shi ma ya halarci wannan guri, Allah ya saka musu da alkhairi. Gana Said Muhammadul Amin, wanda yake ɗaya ne daga cikin rijalul faida na wannan gari, shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. Sayyidi Malam Abubakar Sadauki, Sayyidi Abdul Malik Al-Karmi, wanda shehu yake cewa li Abdul Malik Al-Karmi kar ji'tu mauhinan wa ma landanan abgi fa abha khayala. Duk ga sanan sun zo wannan guri, Allah ya saka musu da alkhairi, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Yan uwan mu zawiyan gidan bare bari, wanda mu nan ne zawiyan mu, nan ne mashayan mu, kullum a nan muke zama, muke wazifa, muke zikirin juma'a. Ga nan mutanen gidan suna cike a wannan guri, wanda su ba ma iya yau ranar rufewa ba, kullum muna tare da su. Ga ɗaya nan daga cikin su nan, yayan mu Saidi Malam Muhammad Mubarak, dan gidan Alhaji Dahiru gidan bare bari, Allah jaddada wa Alhaji Dahiru rahama, Allah sada shi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ga sunan ina kallon su daban-daban, ba dan iya kama suna ɗaya bayan ɗaya ba. Ga su Malam Yasir nan, ga su Alhaji nan Lami dan sarkin Kasidun Bauchi, ga su Khalifa Alhaji Hamza, ga su nan daban-daban wanda bamu kama sunan su ba, su mana haƙuri. Su Malam su yi gidan bare bari, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Dukkan mu mu haɗu cikin sunan masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ƙara mana kusanci da manzon Allah, Allah nuna wa kowa annabi a cikin mafarkinsa, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga mutanen mu na midiya nan, Saidi Muhammadul Fatihi dan gidan Malam Shehu mai Ashfa, ga Saidi Adam Abubakar baban karatu, wanda su ma kullun su suke ɗauka mana wannan karatu, Allah ya saka musu alkhairi. Ga Saidi Ibrahim Mu'azzam Muhammad Nasir gidan bare bari, wanda su ma kullun da su ake wannan karatu da jajircewansu, Allah ya saka musu da alkhairi, albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sauran ƴan uwa da ban ambace su ba sai su mana afuwa saboda yanayin lokaci, ga kuma yanayin abubuwa da yawa nan insha Allah azza wa jalla. Saboda haka ƙofa tana buɗe insha Allah. Yanzu da mu fara daga kan ɗaya daga cikin jikokin Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ya zo wannan guri ya tofa mana albarkacin bakinsa saboda yanayin lokaci.
Wannan kwanaki na azumi na ƙarshe da ya gabato mu, ana so mutum ya tsarkake zuciyar shi, ya yawaita ibada, ya yawaita ibada, ya zama kame da komanka kana ibada sosai, saboda wannan kwanaki akwai albarkatu da yawa a cikin shi, akwai albarkatu da yawa a cikin shi. Allah ya tabbatar mana da alheri, Allah ya biya wa kowa bukatun shi, Allah ya saka wa malam kuma da alheri, Allah ya biya masa bukatunsa yanda ya ɓata lokutan shi akan faɗakar da mu da shayar da mu da ya yi na wannan wata mai albarka. Allah ya saka mishi da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi, Allah mai da ku gida lafiya, albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun samu wakili daga ta ɓangaren gidan Maulana Sheikh Tahir. To kafin mu kaddamar da wani, za mu gabatar da wakili ta ɓangaren gidan Maulana Sheikh Aminu Amirul Auliyai, wanda ga ɗaya daga cikin takwarorin sanan nan, Sayyid Muhammadul Amin, shi ma ya zo tofa mana albarkacin bakinsa. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa masoya manzo Allah, muna farin ciki da kasancewar mu a wannan waje domin rufe wannan tafsiri mai albarka. Wannan cikin wata mai daraja, wanda wata ne Allah ya ware na al'umman Annabi Muhammadu, wanda duk wanda ya zauna ya nutsu ya saurari Alkur'ani, ya karanta Alkur'ani, kuma ya kiyaye harshen shi daga faɗin abubuwan da ba daidai ba, ya kiyaye bakin shi daga cin abin da ya zamto haramun, to zai samu rahamar Allah. Domin ana cikin wasu lokuta ne masu daraja, kuma muna cikin damuwoyi da yawa. Idan muka yi amfani da wannan daman, to sai mu ga Allah ya yaye mana dukkan wani bakin ciki. Allah yana rantsuwa da wannan lokaci, yana cewa wal fajr wal layalil ashar. Yana rantsuwa da wannan kwanaki guda 10 na ƙarshen watan Ramadana. Duk mutumin da bai yi aikin da Allah zai gafarta masa a cikin wannan lokacin ba, to tabaraka wa ta'ala, manzo Allah ya ce babu lokacin da Allah zai gafarta masa, saboda babu wani lokacin da ake yin bonanza, misali a ɗeba mutane a ba su rahamar Allah irin wannan lokacin. To alhamdulillahi, da muka shigo gidan Shehu Tijjani, ko da a Ramadana ko ba Ramadana ba, abin da ake yi a Ramadana shi muke yi. Kulle yau muna raya zuciyarmu da ambatan Allah, muna raya zuciyarmu da salatin Annabi da la ilaha illallah da istighfari da karanta Alkur'ani. Domin duk muridin Shehu Tijjani akalla ba aka saraba bai karanta Alkur'ani ba, kullum ya karanta izu 2. Idan kuma muƙaddami ne izu 10, ya danganta daga yanayin muratubinka a cikin ɗarikar Tijjaniya. Duk abin da ya saba ma wannan Alkur'anin ba ma yin shi a cikin ɗarikar Tijjaniya. Abin da yake cikin wannan Alkur'ani shi muke yi. Istighfarin mu da salatu Annabi da la ilaha illallah, dukkan mu mun samu hujja ne daga Alkur'ani. To yana da kyau mu yi ƙoƙari mu kula da wannan ɗarika. Kamar Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi Suka shiga ƙauyuka da birane da ƙasashe ko ina sun kai tallan ƙaunar Annabi Muhammadu. Kamar yadda Sabil Faida yake cewa abitu bilaili tun bi sahar limurshida, da daddare makwabtansa duka sun yi bacci, shi kuma ya raye daren da yaban Annabi Muhammadu. To kai kuma kana raye daren da menene? Wata rana mun je gurin matan Shehu Ibrahim, sai da Bilkisu Okene, take cewa Shehu Ibrahim Kaula yakan zauna tun bayan sallar isha yana karanta Maula ya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. Iya wannan baitin zai ta maimaitawa yana kuka har sallan asubahi. To kai kuma ya kake? Tun farkon dare kake bacci har zuwa ƙarshen dare? Shehu Tijjani ya ce duk wanda zai kwanta tun farkon dare har ƙarshen dare yana bacci, ya ajiye masa ɗarikarsa, domin ɗarikarsa ba ta ragwaye ba ne. Mu matasa ne, idan ba mu dage tun yanzu mun koya wa kanmu tafiya cikin Allah ba, idan mun girma ya zo ba za mu iya ba. Yana da kyau zuciyarmu mu tabbatar ta tsayu akan nafsul huɗu mai inna irji ila rabbika radiyatin mardiya, ya zamto babu gairu babu gairiya. Idan salatin Annabi da istighfari da la ilaha illallah ba su gyara maka zuciyanka ka zama mutumin kirki, gabobinka suna aikin alkhairi ba, to babu wani abin da zai gyara maka. Sai dai Aqilu tare da manya-manyan shugabanni kamar Sheikh Muhammad Nasir, Sheikh Ado, sai dai Abdul Fatih Asani Attijani, Imam Junaidu, wayannan sun ishi gaba ɗaya al'umman wannan lokacin aya. Sabida in ka duba yanayin shekarunsu da ilimin da Allah ya ba su, ilimin sun ya fi shekarunsu. Idan kuma ka ce baka ba, sai ka kawo mana wani daban. To idan su sun zamo abu mamaki, shi kuma sai dai Aƙilu shi kuma ya zamo mene? Wannan karaman Shehu Ibrahim ne. Idan ka yi ƙoƙari to sai Shehu Ibrahim, sai hadaran Allah ta haska ka. Kai ba kai zaka fito ka ce ni ne ba, a'a, hadara ce za ta ilmantar da kai, sai ta nuna ka, kuma dole halitta ta bi ka. To muna roƙon Allah ya ara musu harshe irin na Annabi Musa, ya kasance duk abin da su faɗa su faɗi daidai, su faɗi gaskiya, kuma duk abin da suka faɗa halitta su saurara kuma su yi aiki da shi. Alfarman wannan littafi, alfarman wannan wata, alfarman wannan lokaci, alfarman Annabi Muhammadu. Allah iya mana abin da ba za mu iya ba. Allah sa da mu da Annabi Muhammadu. Allah iya mana duk abin da ba za mu iya ba, abin da ma za mu iya Allah iya mana. Allah ɗauke mana abin ki, Allah tabbatar mana dukkanin abin so. Sai dai Allah ya lamunce muku zuwa Madinar manzo Allah, zuwa Madinatu Fas, zuwa Madinatu Kaula. Allah ya taimake mu gaba ɗaya, Allah ya azurta mu. Marasa aure Allah ya ba su, masu aure Allah ya ƙara musu, Allah ya sire masu 'yan kasuwa da masu aikin gwamnati da wanda suke aikin kamfani, duk Allah ya buɗa musu alfarman manzo Allah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya saka da alkhairi mai sunan shehi. Ya isar mana da gwalagwalan kalamai cikin kankanin mintoci. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Na'am. Malamin mu na ƙarshe Sayyid Muhammad Mustafa. Insha Allah za a zo Malam Attahir dan gidan Sheikh Malam Suleiman Kungas, na tuba ina canja sunan, ai mana afuwa. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum. Muna godiya wa Allah da ya ba mu dama da iko na halartar wannan taro mai albarka, taro wanda aka assasa shi a cikin wannan wata mai albarka, taro wanda aka zaunar da 'yan uwa ana tunatar da su ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama na halartar wannan bigire mai albarka don khatma na Alkur'ani. Alhamdulillah, bayan haka malaman da su gabata sun yi jawabi ƙwarai da gaske, tun da kan shi Malam Aqil da ya yi bayani, ya karantar da mu, ya fassara mana ayoyin Alkur'ani, ya yi bayani ƙwarai da gaske akan janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To muna godiya, muna farin ciki ƙwarai da gaske. Kusan dukkanin karatuttuka da ya gabatar a cikin wannan wata, kullum sai a taɓa janibi na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan ba wani abu ba ne ya sa shi haka illa dan ya ƙara shauƙantar da mutane akan janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ya zamanto an yi aiki da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Allah yana faɗa yana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a ta mana bayanin sa ba ne kawai kamar yadda malam ya faɗa yanzu. Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya sanya shi a cikin mu ne ya zama mana abun koyi, mu yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin dukkanin halayenmu. Al-ma'aduba na Annabi sallallahu alaihi wasallama fi adabi hayatil yawmiyya na Annabi ya zamanto duk masoyin Annabi, duk mai da'awa akan Annabi sallallahu alaihi wasallama ko a ce yana cewa shi masoyin Annabi ne, to.
To ya zamanto ma'aduba na hayatul yaumiyya na rayuwansa, mana daily activities nashi, ya zamanto ya gauraya shi da ɗabi'antuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama. To wannan shine kawai zai bayyana wa kowa cewa kai masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, kuma shine zai zamanto shaida gobe kiyama na cewa kai masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama, mana kayi aiki da Annabi, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. To saboda haka ƴan uwa Tijjanawa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama, abin da ya mana saura shine mu ɗauki aikin, duk da dai aikin ma ana yin sa bayan soyayyan Annabi sallallahu alaihi wasallama da yawan shauƙantuwa da baitoti na shehinnanmu, musamman Shehu radiyallahu anhu. To bayan nan mu ɗauki abubuwan da Shehu radiyallahu anhu ya karantar da mu, ya shauƙantar da mu a cikin diwaninsa da sauran littafai da ya wallafa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama koyi da shi za mu ɗauka, mu tayi mu tayi, ba iya mu faɗe shi a baki ko mu yi yabo mu ji daɗi shairan cikin mu, ko kuma masu yabo a cikin mu su yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko mu mu yabi Annabi mu yi farin ciki haka kawai ba. A mu koyi Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin dukkanin halayen mu. To wannan shine. Bayan nan na ƙarshe, abin da ya kamata in yi jan hankali wa 'yan uwa shine abin da ya shafi neman ilimi. Dukkanmu nan matasa ne kusan, illa iyaka akwai wanda suke iyayenmu a wannan bigire. To amma abin da ya zama wajibi, musamman wanda yake tafarki na ɗariƙa, to abin da ya zama masa mafi wajabci shine ya nemi ilimi. Saboda Shehu radiyallahu anhu yana faɗa, yana cewa ɗariƙa mahdul fadli war ridwani usisa bis sunnati wal furqani. Wannan ɗariƙa da muke kai ba ɗariƙa ba ne da ake yin ta da ka kawai, ɗariƙa ne wanda ilimi ne yake jagorantanka wajen ka samu riskan abin da ake so ka riska. Saboda haka in ba ilimi to zai zamanto kana abin ne kaman, mana ya za a ce, kaman mutum ne wanda yake tafiya cikin duhu, cikin duhun dare, ga ruwa ana yi, sannan ga duhun dare, yana tafiya bai ma san inda zai je ba. Saboda haka wannan ɗariƙa abu ne wanda yake buƙatan hujja, ka yi karatu, ka ƙarar da lokacinka wajen karatu. Kuma mu zauna mu shagaltu da abubuwa na midiya da abubuwa na wanda bai zama mana wajibi ba na kanmu. Abin da ya zama mana wajibi shine neman ilimi, wanda shine zai haska mana ɗariƙa mu, ya zama mana hujja. Ko malaman da malam ya ba da bayani akan su, ya ce suna ƙoƙari wajen ba da kariya wa musulunci gaba ɗaya. Idan mu kalli rayuwansu za mu ga ilimi suka tafiyar da rayuwansu wajen neman sa. Shi yasa suka zamanto fitila, suka zamanto duk yanda za ka yi wajen ƙiyayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma wani hasadan ka, ba za ka iya cin musu ba. Su Malam Sheikh Nasir, Sheikh Ado, su Sheikh Abdul Fatih, su Sheikh Junaidu da sauran malamai, duka abin da ya jagoranci rayuwansu shine neman ilimi. Ga su Sayyiduna Aqil, su ma duka abubuwa da ya shafi ilimi ne. To saboda haka idan ba ilimi muka yi ba, to bugu ɗaya za a maka a yadda kai. Akwai abin da in ba kana da ilimi mai zurfi ba a ɗariƙa, ba za ka iya ba da hujja a kansa ba. Saboda haka mutane a kiyaye, a riƙi wannan ɗariƙa dole sai da ilimi a cikinsa. Ba ma zallan ɗariƙa ba, musulunci gaba ɗaya ma sai da ilimi. Ai malam ya faɗa, ya ce Allah yana faɗa yana cewa ta'rifuni qabla an ta'buduni, fa in lam ta'budu ta'rifuni fa kaifa ta'buduni. Saboda haka in babu ilimi, Allah ba ka bauta wa Allah ba, ko ka bauta wa Allah baka da lada a cikin bautan da kake masa. Saboda haka wannan shine kira da zan yi wa ƴan uwa. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-ali al-azim li wa lakum. Wassalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka, jazakumullahu khairan kasiran. Har yanzu dai a gurguje saboda sha'anin lokaci. Akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa masoya, Said Ahmad Tayyib Makari, wanda yana ƙasar Masar yana karatu. Da ya ji labarin za mu yi kataman tafsiri, ya tura min da sako kaman guda ɗaya zuwa biyu uku haka. Ya ce tun da ya ga gurare ne na matasa, ya ce lallai na isar da wannan saƙon. Sako na farko shine akan maganar neman ilimi. Kada mu raja'a yanzu mu ɗauka wai social media nan ne gurin da zaka koyi karatu. Misali yanda yanzu an shagaltu kawai, mutum ba zai keɓance wasu littafi ya ware ya je shi gurin malamai yana ɗaukan karatu ba. Wai kawai zai ta'allaka ne iya abin da yake ji na social media, wannan shine karatu. A'a, wannan ba haka ba ne. Har ta kai matakin ka tambayi mutum me hujjan ka, wai ya ce maka ai ya ji a social media wane ya ce. Social media wai har ta zama marja'i ko ta zama masdari. To wannan shi ma wani babban ƙalubale ne wanda kuma rayuwarmu na matasa ya cika da wannan abin. To saboda haka lallai lallai ya ce a isar da wannan saƙon wa ƴan uwa matasa, mu tashi mu ba da himma gurin neman ilimi, mu ba da himma sosai sosai gurin ya za a yi mu san ilimin addinin musulunci, almabadi'u. Kada mu biye wa wato alkuzabalat wal kurafat da ya cika midiya yanzu.
Wanda yanzu kawai an ɗauko wasu masail ne wanda ba su da alaka da alhayatul yaumiyya na ɗan adam ana tattaunawa, wanda a ƙarshe ba su da wani amfani. Za ka gama ne wasu su hau social media, wa'innan su zagi wannan, waɗannan su zagi wannan, a ta cece ku ce, kuma a ƙarshe ba a samun wata maslaha guda ɗaya. Kuma yanzu gaba ɗaya an ta'allaka da ita social media nan ne, ta ƙuntata mana rayuwarmu baki ɗaya kawai, mun ta'allaka da ita. To gaskiya mu san yadda za mu yi amfani da social media gurin ɗaukan abu mai amfani da gurin watsar da abu mara amfani. Ko da kun saba fahimta da ɗan adam, to kar ka soki shaksiyan wannan ɗan adam ɗin, ka girmama shi, ka girmama fahimtansa, ka bar shi a kai kawai. Mu dai matsayinmu guda ɗaya shine akan Annabi Muhammadu, shine red line ɗinmu, shine jan layinmu. In ka ga ba mu jituwa da kai, to kana taɓa mana manzan Allah ne. Amma duk izalancin da za ka yi, ko me za ka yi, in da ka ke yawo da wandonka sama da gwiwanka ne ma, in ma da ka ɗaura rawani ne ya kai daga nan sararin samaniya, duk abin da za ka yi ka yi, amma kar ka taɓa janabin annabi. Ka girmama sha'anin annabi, to za mu girmama ka ko wane ne kai, ko a wata irin fahimta kake. To wannan kawai shine. Saboda haka lallai lallai ƴan uwa matasa a mai da hankali gurin abin da ya shafi neman ilimi, gurin abin da ya shafi wato girmama sha'anin janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan hayaniyan duk a ajiye ta, wallahi ba za ta amfanar da komi ba, wallahi tallahi. Ainihin abin shine a zo a bi karatu yanda wa'innan bayin Allah suka ba mu shawari, suka mana nasihohi daban-daban. Saboda haka Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Duk wanda ya zo wannan guri, Allah ya nuna masa Annabi Muhammadu. Duk wanda ya zo wannan guri da darajarsa da matsayinsa, Allah ya nuna masa manzan Allah. Allah ya nuna mana Annabi Muhammadu. Allah ya yaye mana kunci da damuwan wannan rayuwar duniya. Allah ka karɓa mana duk bautan Allah da muka yi a wannan wata. Allah ka yaye mana dukkanin damuwa da duk takaici da kunci. Allah ka lamunce mana ziyarar manzan Allah. Allah ka lamunce mana ziyarar manzan Allah. Allah ka lamunce mana ziyarar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A gurguje babu lokaci, gashi nan ga bayin Allah nan daban-daban, amma ayi mana afuwa. Yalke dan baiwa wanda yake shi sarkin yaƙin Madahun Bauchi ne, shi ma na daga cikin wanda kullum suke zuwa mana wannan karatu. Allah ya saka da alkhairi. Ga su Alhaji Abdulrashid, ga su Imamul Gazali nan, ga su nan daban-daban bayin Allah wanda sunayen ba zai kamo mun bi tafsili ba. A yi mana afuwa saboda sha'anin lokaci. Insha Allah yanzu da mu mika abin magana zuwa ga Imamu, wanda shine limamin wannan masallaci, wanda shine majabaki na wato wanmu Malam Ibrahim, wanda shine fara assasa wannan alkhairi, wanda muna roƙon Allah duk abin da muka yi Allah kai masa wannan albarka, albarkacin manzan Allah. Wannan sirrin nasu ne, su suka yi wannan aiki. Ba ni mantawa lokacin da aka ce Malam Ibrahim Zafi zai fara tafsiri a wannan masallaci, shi marigayi ɗan Lawan wanda shi ya gina wannan masallaci ya ce ana buƙatan wanda zai yi tafsiri a wannan masallaci. Su Imamu da su Malam Lawan, kwamitin masallaci dai suka yi jagora, aka samu mahaifinmu tukunna ya yi izini, tukunna Malam Ibrahim ya fara wannan tafsiri. Malam Ibrahim yana tafsirin nan, shi Malam Ibrahim Imam shine limamin masallaci, kuma yana kasuwanci, kuma muna karatun boko na zamani tare da shi, kuma shi yake jawo Malam Ibrahim baki. Har Malam Ibrahim ya zo ya yi wafati, aka ce to lallai Malam Junaidu ya bar tafsirin da yake yi a gidan Malam Buhari lafiya, ya zo ya ci gaba da yin wannan na Malam Ibrahim din, tunda shine wanda mahaifinmu ya yi izini. Malam Junaidu ya zo ya daura har aka zo wannan shekara. Mu daman shekaru da yawa baya muna karanta abin da ya shafi littattafai ne, muna karanta Shama'ilul Muhammadiyya ne da kuma Anwarul Muhammadiyya da Ashifa. To sai wannan shekara aka ce to wannan guri lallai tunda izini aka yi, to mu zo mu muke bibiyan karatuttukan malamai, kuma mu zo muke faɗa muku ba dan mun kai mu ba. To saboda haka wa'innan da suka assasa wannan alkhairi da shi mai wannan masallaci dan Lawan din da Allah ya saka masa da alkhairi. Gashi ba sa nan sun tafi, amma aikin na isa zuwa gare su. Su Malam Ibrahim Allah ya saka musu da alkhairi. Mahaifinmu Allah ya jaddada masa rahama albarkacin manzan Allah. Mahaifiyarmu Allah ya sada ta da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. A gurguje kafin shi Imam ya cika mana da addu'a, akwai Sayyidi Mubarak wanda shi zakiri ne kuma malamin mu ne, yayan mu ne, wanda yake zakiri ne. Lallai lallai muna so ya ba mu zikiri a wannan guri, ya shauƙantar da mu cikin zikiri ko da na minti 5 ne. Sa'an nan sai Imamu ya cika mana da addu'a a gurguje, saboda a sake kowa ya koma zuwa gurinsa. Na'am. Na'am, akramaka Allah. Na tuba, akramaka Allah. To shikenan, sai ka ci albasa ake cewa kai ne ka isar mu, akramaka Allah.
To, salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah, Allah, Allah la ilaha illallah, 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 Allah la ilaha Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah,
Allah la ilaha la ilaha illallah. Ka ji zikiri malam, kaman kar a bari. Wannan sai tuna mun wasu baitoti na Shak Tijjani dan Shak Abdulkadir Zaria, wanda yake cewa tarashubbana fanina wa bizikiri mugannina wa tahsibuhum majanina wa hum fi raunaqil unsi. Yace tarashubbana fanina, da aka ga matasa in ana zikiri sun yi fana'i, wallahi da yanzu da kai ƙarfe 11 ba wanda zai san an kai. Wa bizikiri mugannina, in ana zikiri suna rangaji da kayinsu suna haka. In ka zo ka gansu wata hasibuhum majanina, sai ka ɗauka mahaukata ne, amma wallahi wahum fi raunaqil unsi, wallahi tallahi suna farfajiyan Allah ne. To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. A gurguje sauran yan uwa su yi haƙuri, kwamitin masallaci da suka tsaya aka yi wannan aiki muna musu jinjina, su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Sauran yan agaji da suka tsaya mana, suke lura da mashinan mutane, suke lura mana da kayan sauti, Allah ya saka musu da alkhairi, albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kalifan mu na gidan bare bari, Allah kara masa lafiya. Khalifa wanda yayi wafati baban mai, Allah ya sada shi da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Na'am, imamu a zo a faɗa mana wasu kalmomi, sa'annan sai a cika mana da addu'a, saboda yanayin lokaci yan uwa za a je a yi sallan tahajjudi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، جماعة السلام عليكم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna yi ma duk wanda ya zo wannan guri bayan farawa da godiya wa Allah maɗaukakin sarki bisa ni'imar da ya mana, muna fatan alkhairi ga duk wanda ya zo wannan guri. Muna fata yanda ya zo cikin alkhairi, Allah ya maida shi cikin alkhairi. Allah Ubangiji ya sada mu a cikin aljanna, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Lallai babu shakka, kamar yadda malam ya ce, zan faɗi wani abu ɗaya biyu daga cikin abubuwan da ni ma nake ji a cikin zuciyata. To gaskiya alal haƙiƙa, babu komai dan magana. Na'am, alal haƙiƙa zukatanmu, musamman dukkan 'yan uwa waɗanda muke tarayya da su wajen raya wannan masallaci, wato muna cike da farin ciki wanda bayi da adadi. Saboda haka muke gode wa Allah akan wannan baiwa da yi mana a wannan masallaci namu mai tarin albarka. Allah ya azurta mu da bayin Allah tun daga kan shi mahaifin malaminmu Malam Ibrahim Zafi. Wato wannan bawan Allah kusan yana daga cikin sharafi wanda Allah maɗaukakin sarki ya yi ma wannan masallaci. Kusan juma'arsa ta ƙarshe ma damu ce a wannan masallaci ya yi. Yana jinjina mu, yana girmama mu saboda ganin haɗuwan da muka yi haɗuwa ne akan tafiyan Allah. Wannan abun in mun haɗu da shi yakan yi ƙwalla. To kuma mutum ne wanda gaskiya hali na girma, idan ana neman a ga kwaikwayo da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, idan aka ga wannan to alhamdulillahi an zo gaya za mu ce, saboda yana da wasu irin halaye. Yanzu lokacin da ya zo ya same mu, mutum ne wanda yake da baiwa, gashi ya haɗu da jarabawa na rashin gani a ƙarshen rayuwarsa, amma da ya zo ya same mu muna ƙananun ɗalibai. To duk lokacin da ya zo idan muka faɗa abu sai ya girgiza kansa. In mun faɗa abu ko cikin ta'alim ko cikin wannan mun yi bayani akan sha'anin ilimi,
Wato sai ya girgiza kansa ya jinjina mana, mu muke zuwa mu gaishe shi, amma shi ma girmama mu yake yi. To haka ake so, wannan sunna ne ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato Allah maɗaukakin sarki ya ce wa kafid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, wato ka shimfiɗa fuka-fikenka na jin kai ga duk wanda ya bi ka daga cikin muminai. To saboda haka hali ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yake gaya mana, wato mu ake umurta, dama an san annabi halinsa ne. To mu al'umman muke buƙata mu riƙa girmama junanmu, shine nake kira a kai. Babu shakka Malam Ibrahim wato wani mutum ne shi ma wanda Allah Maɗaukakin sarki ya mana baiwa da shi, wanda har yau idan na tuna halin da zaman da muka yi da shi, kamar yadda malam ya faɗa na cewa wato wajen fara tafsiri a wannan masallaci, wato Malam Ibrahim duk wani abin da kake yi in dai har ka zo wajensa, to zai koya maka yadda za ka gane abin da kake yin ma. Misali a nan, Malam Ibrahim kowa ya san shi, duniya ta san shi, ɗan ɗariƙan Tijjaniya ne. To amma idan da ba wahabiye zai zo wajensa, wato mai tafiyan izala, in dai har zai zo da niyyar neman ilimi, to ya zama abokinsa. Ya zama abokinsa, zai riƙa nuna masa yadda zai iya fahimci abin da yake kai ɗin ma. Baya faɗa da shi, baya faɗa da duk wanda yake tafiya ba irin nasa ba, hasali ma shiryar da shi yake yi. To Malam Ibrahim wato yana matuƙar son mutumin da yake tashi wajen neman ilimi. To yana daga cikin saƙon da dan isar na Malam Junaidu, kamar yadda jiya ya wakilta ni cewa na wakilce shi na yi magana da yawunsa. To alhamdulillahi akwai wani abubuwan da yake yawan faɗa, shi nake tunatar da mu a nan, cewa lallai lallai mu yi amfani da hankalinmu, wato mu kula da lokaci. Lokaci wani abu ne mai matuƙar mahimmanci wanda kuɗi baya iya sayansa. Mu yi amfani da lokaci, musamman kamar yadda malam ya faɗa, galibinmu nan matasa ne. To mu yi amfani da lokacinmu. Me amfani da lokaci shine cikin abin da zai amfanar da mu, musamman ɓangaren ilimin addini. Kamar yadda waɗanda suka gabace ni suke faɗa, wato inda ka yi ɗariƙan Tijjaniya ka zamo kana bacci, to ka ajiye masa ɗariƙansa, in ji Shehu Tijjani. To saboda haka addinin Musulunci, wato Allah Maɗaukakin sarki tun can yana cewa kar ka ga malam yana yin abu kaman wahayin abin ake yi masa, ka ce kai kwata-kwata ba za ka nema ba, kullum sai dai ka tsaya mai sauraro. To kar ka yi haka. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallazina jahadu fila na nahdiyannahum subulana. Duk wanda ya yi ƙoƙari to Allah zai shiryar da shi. Kuma duk yanda za ka yi ba za ka kai wani ba, wani ma duk yanda zai yi ba zai kai ka ba. Abinda dai ake nema, wato shehi yana faɗin wasu abubuwa cewa idan mutum ya fi ka ilimi, ka yi ƙoƙari ka fi shi son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce idan mutum ya fi ka dukiya, kullum ka yi ƙoƙari ka fi shi soyayyen Annabi Muhammadu. Idan ka fi shi son Annabi, in ya fi ka karatu, to ka fi shi a wajen Allah. To saboda haka bayin Allah, mu yi amfani da lokaci kamar yadda malamai suke gaya mana, wato mu tashi mu nemi ilimi, kuma mu tashi wajen neman yadda za mu kare mutuncinmu wajen sana'a, abin yi kenan. Duk jiya ma karatun da aka rufe na Malam Junaidu, Allah ya ƙara masa yarda, wato ana ta kiran matasa akan iri-irin waɗannan abubuwa. Wato ilimi in za a neme shi, wato dole sai an haɗa da irin wannan yanda za a yi, yanda za a tsaya da kai ɗin nan. Mun ji yanda Malam Junaidu yake faɗan mahaifinsu a ƙofan shago ga keken ɗinki amma ana koyar da ilimi. Ga kayan ɗinki kuma ga kayan aune-aune, wanda har mun samu birbishinsa a wajen su Sayyidi Malam Aqilu, sun gaji irin wannan sana'a. Muna fata Allah ya ƙara musu albarka. To alhamdulillahi ba tsawaita magana dan yi ba, hasali ina dai faɗin wasu abubuwa da Allah ya mana sharafi a wannan masallaci, tun daga kan shi mahaifin namu gabaki ɗaya, ga kuma shi Malam Ibrahim, ga kuma shi Sayyidi Malam Junaidu, wanda lokacin da ya zo zai tafi daga wannan masallaci, babu shakka mun yi magana da shi, magana na girmama juna, wanda har yanzu ba wani abin da yake tsakaninmu da su, wato he girmama juna. Idan muka ga yaran gidansu, wato maza ko mata, kaman 'ya'yan da aka haife mu tare ne a ciki ɗaya, haka muke gani saboda girmama juna. Yana girmama mu duk abin da yake yi, idan muka zo yakan bari ya saurare mu. To saboda haka muna ganin tafiyansa wajen namu zai zamo babu, wajen namu zai zamo babu.
To da ke abun na Allah ne, abun nasu na Allah ne, to sai gashi kuma Allah maɗaukakin sarki ya ƙara kawo mana wato wani wanda ya ƙara haskaka mana wannan guri. To dukka wannan abun kayan su Malam Junaidu ne, kayan Malam Ibrahim ne, kayan mahaifin Malam Ibrahim ne. Wannan addu'an mahaifinsu ne. Muna fata Allah Ubangiji kamar yadda ya haɗa mu da su, Allah ya haɗa mu a cikin aljanna. Muna da manya-manyan kwamiti na wannan masallaci, akwai Alaramma Musa Na'ibi, Malam Musa Na'ibi, muna tare da shi, suna iyakacin ƙoƙarinsu. Muna fata Allah ya haɗa mu da su a cikin aljanna. Akwai Babala Dan, akwai Lawan wanda faɗi tashi yake yi ta ko'ina a cikin wannan masallaci, yana kula wajen na'ibci, yana kula wajen sha'anin yadda za a raya masallaci ta kowane ɓangare. Ga mai anguwa Sale, wanda wannan bawan Allah, Allah kaɗai ya san iya ƙoƙarin da yake yi shi ma wajen gudanar da sha'anin wannan masallaci. To muna masa fatan alkhairi, Allah ya ƙara masa fatahi na alkhairi, Allah Ubangiji ya kaɗe masa dukkan fitina a cikin wajen nemansa. Muna kuma addu'a wa dukkan waɗanda suka zo, kowa Allah ya buɗa masa hanyar samu. Malama Ƙilu, Allah Ubangiji ya yi riƙo da hannunsa yanda yake da ƙaramin shekarun nan, Allah Ubangiji ya kawo masa sauƙin rayuwa yanda zai ci gaba da tafi da ilimi kamar yanzu aka fara. Babu shakka Allah ya masa baiwa, duk wanda ya ji shi wato abinda Allah ya bashi ya fi shekarunsa. Ya fi shekarunsa. To muna fata Allah ya ƙara tsare mana su, Allah ya ba su nisan kwana, ya kuma ba su ilimi mai albarka. Allah ya sa albarkan wannan ilimi ya zamo sanadin tsiranmu baki ɗaya da mu da su. Wanda ya gina wannan masallaci, Alhaji Ɗawan Lawan Ɗindas, muna masa addu'a na alkhairi, wanda shi ma duk da shi aka fara raya waje, komai na shawari da shi muke yi. Allah ya masa rasuwa yanzu ya kai kimanin wata 5. Muna fata Allah Ubangiji ya ji kanshi, Allah ya haskaka kabarinsa. Kamar yadda malam ya faɗa, wannan alkhairi da muke yi dukka ana kai musu suna gani. Alkhairin duk yana zuwa yana samun su. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Iza mata bini adama in qata amaluhu illa min salasin." To waɗannan abubuwa guda uku, sadaka da kuma irin wannan aiki da za a yi da kuma karatu wanda suka karantar da mu muke karantarwa mu ma yanzu, to duk yana zuwa yana samun su. Muna fata Allah ya ƙara musu girma, Allah ya haskaka kabarin su. To yanzu kafin a yi mana addu'a, idan mai anguwa akwai magana, bismillah. Akramakumullahu, ya kamata kai ma ka isar. Eh, ba komai. Eh, a ba komai. Ai, a akramakumullahu, ba komai.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna yi wa baƙi barka da zuwa, kamar yadda kowa Allah ya kawo shi lafiya, Allah ya mayar da kowa lafiya. Muna yi wa malam fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Wannan ilmantarwar da yake wa mutane da kuma matasa wanda suka yi dunduzan cikin wannan masallacin, muna yi wa kowa Allah ya ba mu abin da za mu amfana da shi na duniya da na kiyama. Kuma muna yi wa wannan malamanmu da suke jan hankali akan batun maganin ilimi, ilimi abu ne mai amfani. Kuma wannan kowa ya zo ya ga wannan dandazon jama'an da suka taru alfarman wannan watan da aka zo aka taru wajen rufe tafsiri, an san da wannan ilimin da ake shayar da mu abu ne da muke karuwa da shi sosai da sosai. Kuma in ka duba haka si matasa ne suka fi zuwa wajen wannan masallacin don bisa ga fahimtar juna da ilimin da malam yake shayar mana da shi, wanda kuma Allah ya sa wannan ilimin da ya shayar da mu ya zama mai amfani. Allah ya ji kan iyayen malam wanda suka assasa wannan karatu a masallacin, Allah ya saka musu da alkhairi. Malam Imam, Allah ya albarka, Allah ya bar zumunci, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya saka wa ranka daɗe da alkhairi. Allah Ubangiji ya mai da kowa gida lafiya. Mi niyya mi wa annabi salati. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina. Yayin Allah, kamar yadda muka haɗu a daidai wannan shekara, muna fata Allah Ubangiji ya ƙara haɗa mu a wani shekara. Allah ya ƙara haɗa fiskokinmu kamar yadda fiskokinmu suka haɗu, kowa yake farin ciki. Allah Ubangiji ya haɗa mu da farin ciki na har abada, shine aljanna. Allah Ubangiji ya sanya mu a cikin aljanna. Allah ya ji kan mahaifinsu Malam Aqilu, Allah ya ji kan Malam Ibrahim, Allah ya ji kan Malam Ibrahim, Allah ya masa rahama, Allah ya ji kan mahaifiyarsu, Allah ya mata rahama. Shi kuma Malam Aqilu, Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ƙara masa albarka. Dukkan wanda ya zo wannan guri, Allah Ubangiji ya biya masa dukkan bukatunsa na alkhairi. Abinda muke gudu na fitina, Allah Ubangiji ya tsare mu.
Allah Ubangiji ya haɗa mu da alkhairin duniya da lahira. Allah ya ƙara mana soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillah da Fatiha da Salatul Fatihi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim. Akwai bayin Allah daban-daban waɗanda suke jin muryarmu, sun taimaka wajen sha'anin masallaci. Muna musu addu'a na alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara musu arziki mai albarka. Allah ya ƙara musu arziki mai albarka. Allah ya tsare musu dukkan abin da suke gudu na fitina. Allah ya sada su da dukkan alkhairi. Mu ma Allah ya sada mu da dukkan alkhairi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillah.
Bismillah, Imamu, sannu da ƙoƙari, Imamu. Sannu, Imamu.